Tarbiyatu alfikriya. Tarbiyatu alfikriya wannan shi yana da faɗi ƙwarai da gaske, shine tarbiya ta wayewa da tarbiya ta tunani da tarbiya ta setin ƙwaƙwalwa. Wannan ya bambanta da ilimi fa. Ilimi daban, setin ƙwaƙwalwa daban. Ta yaya ake samun setin ƙwaƙwalwa? Shine ka ribaci zuciyar yaro ta yadda yaro yana ƙaunar ki, yana ƙaunar ubansa, ba kawai yana son ki ko yana son ubansa ba. Akwai wanci tsakanin ƙauna da so. Sannan kuma wato yana ƙaunar ki ƙauna irin wadda ta haɗu da wato girmamawa, ba ƙaunar da ta haɗu da tsoro ba. Wannan shine setin fikira. Wannan ina so in gaya muku ne akan idan yaro ya yi laifi ta yaya ake gyara masa. Galibin ku idan yaron ku ya yi laifi, hanyar da kuke gyara wa yaro shine tsawa, sai gane ya yi laifi. Haka ne? Da buɗe ido in namiji ne sai gane ya yi laifi, sai kuma su duka, sai su azabtarwa ta hanya a ce ba za ka ci abinci ba ko ba zan je da ke unguwa ba. Yawanci da haka ne muke wa yara. Wa'annan dukan suna cikin nau'uka na tarbiyya, amma ba su ba ne kadai, kuma ba su suka fi tasiri ba. Sai a tarbiyyatu fikriya ta gaza kafin ake amfani da wancan. Wannan yana daga cikin abin da nake so in buɗe shi sosai gobe in Allah ya so ya da a darasin da za mu yi, tun da shi ma na mata ne. Zan yi magana ne akan yadda ake tarbiyyar fikira, musamman kuma na tarbiyyar 'ya'ya mata. Idan 'yarki mace ce, tarbiyyar ta tafi wahala sama da tarbiyyar ɗa namiji, da kuma kurakuran da da yawa daga cikin kuke yi a cikin tarbiyyar 'ya'ya, wanda yake sa kin fara kina iya ƙoƙarin ki, to ni me ban yi ba ne ma ni yarinyar nan dai wallahi da na ɗauki ciki ma da na yi ta azumi, duk da an ce a ɗauke saboda ina addu'a, da na zo nan da zan haifi yarinya ne da na karanta izu 5, da na zo an yi taro, an yi komi na sunna, an yi walima, duk irin waɗannan abubuwa kina gani kin yi, ai ya kamata a ce an gama. A'a, akwai wani abu da kika bari na tarbiyya fikiriya, shine baki yi wa yarinyar ba, shine baki yi wa yaron ba. Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, yana zaune ne sai Alhassan sai ya shigo, yana zuwa sai ya tsalle ya hau kan annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da Husaini, sai rirrike su, sai sumbace su a goshi. Sai ga mutum ya dan murtuke fuska haka, kamar annabi da girman sai zai na ya kuma haka kara wani kiss ma yaro a goshi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan mutum sai ya ce masa, tuqabbiluna sibyanakum, yanzu kuna har kana kiss ma yaro, yaro ai zai rena kan kana haka. Sai manzon Allah ya ce masa, ƙwarai muna haka. Sai mutum ya ce, lakin na la nuqabbilu sibyanana, amma mu ba ma kiss ma yara. Kai haba, wannan babba da ni da gemu na da waye kuma zo ina wani wasa, yaro ya zo kusa da ni har ma wani in ja shi har ya tsammani zan masa kiss, kai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, awa amliku laka in kana Allahu qad naza'a min qulubikum rahma. Yace ya zan yi da kai idan Allah ya cire tausayi a zuciyarka? Ya na iya da kai? Ai ba wani bayanin da zan maka, baka da tausayi ne shi yasa. Duk mutumin da yake da tausayi, wa ya kamata ya fi jin tausayi a duniya? Ɗansa da ya haifa. To yana ɗaya daga cikin inda muka gaza wajen tarbiyya fikiriya, shine ka sa wa yaro ya zama fikirarsa ita ce tashi, yana ƙaunar ka, yana son ka, kuma yana girmama ka, ba yana tsoron ka, kuna fahimta, kuma yana son ka ba. Yana son ka saboda bai so ka mutu, don kai kake saya masa riga, kai kake masa kaza, don in ka mutu ya shiga uku, shi yasa yake son ka, amma ba ƙaunar ka yake yi ba. Sannan yana tsoron ka saboda in yana kusa da kai yana dan kullum yana taka tsantsan, ba wasa, ba dariya, ba raha. A'a, to irin wannan wallahi baka ci ba, baka yi wa yaro tarbiya fikiriya ba. To tun yaro yana ƙarami in ya tashi ya san da cewa kana yawan ɗaukansa, kana yawan son ka masa kaza, har ma ka yi masa irin ka goye shi, namiji fa kenan a cikin gida yayi wa yaro, to yaron zai sake da shi ta yadda in yana da damuwa kafin ya gaya wa kowa babansa ne zai ji. Amma yanzu bari in tambaye ku ƴan mata, ai akwai ƴan mata a nan ko? Ku gaya mun tsakaninku da Allah, idan damuwa ta dame ki, Ko ranki ya ɓaci, kun san wata za ta ga idan damuwa tana mace sai ta kulle ɗaki ta yi kuka, ta zubar da hawaye kafin ta huce. Kuna haka ko ba ku haka? To wallahi gazawar iyaye ne wajen tarbiyya ta fikira. Duk wanda kika ga in damuwa ta dame ta sai ta kulle ƙofa ta yi kuka kafin ta huce, ta rasa inda za ta samu hucewa ne sai ta yi kuka, shi yasa ta yi kuka. Amma inda a ce babanta ya ba ta dama irin damar da shari'a take so a bawa yaro, to tana jin wannan damuwar za ta zo ta gaya wa babanta ne. Babanta kuma a matsayinsa na mai hankali da wayo da ya goge da duniya, yanzu shekarunta 20, 22, damuwa ta dame ta, shi kuma shekarunsa ya ninka hakan. In ya zo na da ita ya san kalmomin da zai gaya mata, yanzu sai ta ji ta huce, sai zama ba sai ta yi asara hawaye kafin ta huce ba. Duk wanda sai da ta yi kuka kafin ta huce, damuwar ta tafi? Ba ta ba, gobe ma za ta sake wani kukan. Kuma idan ta tuna sai da ta yi kuka kafin ta huce jiya, sai sa sai ta sake wani kukan akan kukan jiya kafin ta yi kuka akan ta huce na yau. Wannan wata irin matsala ce. Wannan shi ya jawo da yawa daga cikin yara 'yan mata suke koyon shaye-shaye. Shi ke sa 'yan mata suke kamuwa da ciwo na ƙwaƙwalwa da zai sa yarinya ta kwanta ta kasa bacci tana ta juye-juye. Shi ke sa yarinya ta samu sauƙin da jinnu za su iya kama ta, saboda duk wanda yake da damuwa da baƙin ciki da kuma wanda ya ji tsoro, to shine jinnu ya fi saurin kama shi. Saboda lokaci ɗaya idan mutum yana cikin tsoro da fargaba, ramukan gashin jikinsa za su buɗe. Shi kuma aljani in yana yawo abin da yake so kenan, yana ganin wani jikin mutum a buɗe ƙofa, kowa a cikin mun nan Allah ya sa masa security a jikinsa, aljani ba zai iya shiga ta cikin ka ya ratsa ba. In ya zo sai dai ya kauce, duk da cewa shi iska ne. Amma inda yanzu za ka zo wani ya razane ka haka, sai ka razana, irin abin da ake ce tsikar jikinsa ya tashi. Kuna jin irin wannan wani lokaci ko? To duk kofofin jikinka na sirrin sun buɗe, to aljani yana zuwa zai samu sai ya iya shiga jikinka. Da haka ne ake shiga jikin mata da yawa. Kuma saboda mata sun fi kowa razana, mata sun fi kowa tsoro, mata sun fi kowa saurin tashin hankali da damuwa, shi yasa suka fi yawan samun cutan aljanu. Kuna fahimtar wannan? To idan yarinya ta riga ta kamu da wannan, to an samu tun daga sakacin babanta da mamanta ne wajen damuwa da tsoro da fargabanta, su ba su warware mata ba. Wannan shine tarbiya fikiriya. Wannan shine tarbiya fikiriya. Shi yake sa kuma idan ka zo kana so ka aurar da yarka, wallahi baka isa ka zaɓi miji ba, saboda baka bata tarbiya fikiriya ba, saboda tunaninku ba iri ɗaya ba ne. Ita ta san kai ba abokin hiranta ba ne, don haka in ta tashi maganar saurayinta ba da kai za ta yi ba, ta riga ta gama zaɓen saurayi, kai kuma ka zo ka ce wane za ku aura, za ku shirya. Amma tun tana yarinya da ita kuke shawarar komi, tun bata san waye saurayi ba, sai zama yanzu ta tashi ta gane babanta yana hira da ita akan wa take so, waye saurayinta. Duk wanda ya zo ya ce mata yana son ta, wa za ta fara gayawa? Sai ya ce mata a'a wane kaza kaza, za ta yadda ko ba za ta yadda ba? Sannan ran da shi da kansa ya zo ya ce cap, wance ai na sama miki wani saurayi, in kika gan shi shikenan. Kamar yadda kawarta za ta iya cusa mata son wani ko da ba ta so, ai ya haɗu kaza kaza, sai ta yarda ko da bai haɗun ba. Idan babanta ya zo ya ce mata cap, kin gan shi kuwa, to ko ya zo bai kai hakan ba, za ta tuna yadda babanta ya zuga shi sai ta so shi, saboda baban ya sace kwakwalwar. Yanzu muna sace kwakwalen 'ya'yanmu. Wannan shine tarbiyya fikiriya. Shi yasa manzon Allah bai taɓa samun matsala da 'ya'yansa ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai ba su taɓa samun matsala da 'ya'yansu saboda sun aurar da su ba. Me yasa wasu daga cikin mu suke ta jin mamaki, yaran da babanta ne yake zaba mata miji, yaran da su kaza kaza? Saboda wannan dalilin ne, sun sace zuciyar 'ya'yan ta yadda 'ya'yan suna zuwa za su so abin da suke so. Kuma duk yanda wani ya fito, billahi lazi, ko me yake da shi na zamani da iya magana da iya ƙarya da iya chatting, ba zai sace maka zuciyar yarka ba, saboda zuciyar tana hannunka. Kana kasuwa amma yarka tana tunaninka, ba za ta yi wani abun kunya ba ta baka kunya saboda ka ba ta dama. Amma ba ma ba wa 'ya'yanmu dama. Don haka wannan tarbiyyar tana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa na ce muku wannan lokaci ba zai isa ba in gama bayani a kanta.